An yi kira ga iyaye da su ci gaba da kasancewa wajen ɗora 'ya'yansu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa. Shugaban makarantar Raudatun Nurul Huda Littafizul Qur'an wadda La'ilul Khairat Kurna Asabe, Gwani Muhammad Sa'adanu Sani Umar ɗan Ringim ne ya yi kira a wajen bikin maulidin da makarantar ta shirya a bana. Ya ce dole ne a koya wa 'ya'ya san Annabi da 'ya'yansa da kuma koyar da su karatun Alƙur'ani.
Wannan gidan TV Matashiya, mu wannan makaranta a gare ni ba abin da zan ce da su sai dai na ma rasa bakin godiya, sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya cika dukkan buruka, ya cika dukkan buƙata, duk wata ɗaukaka da wani gidan TV zai da rediyo Allah ya ba ku koka da wannan, sannan Allah ya cika burukan ku baki ɗaya. Ina munna da wannan rana da Allah ya ƙara maimaita mana ta wannan maulidi na wannan unguwa mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa addibu auladakum ala salatati kisalin hubbu nabiyikum wa hubbu ahlil baiti wa qira'atil qur'an. Kaga an yi wa kowanne hanzari kada mahaifi ya bari su je lahira da shi da ɗansa ya zama tsinene ne ya za a yi, don sai an yi wannan tuhumar. Annabi ya faɗa mana a so shi, dole abin da duk abin da ka haifa ka koya masa sansa, ka nuna masa san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka nuna masa san 'ya'yan gidansa, ka nuna masa karatun Alkur'ani.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci maulidin sun bayyana farin cikinsu a kai.
Tabbas ina nuna farin ciki sosai ga 'yan uwa da wanda muka zo daga nesa, ina nuna farin ciki gaskiya sosai. Ubangiji Allah ya ba mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani zaka ga in maulidi ya zo ba shi da kuɗi ya koma gefe ko wani abu kamar haka. A'a, in ba ka da kuɗin da za ka yi, to ka zo ka yi aiki da ƙarfinka. Akwai ayyuka da ake na haɗa mambari, haƙe-haƙe da sauran abubuwa. Shi Allah ya gani kuma zai karɓa.
Da masoya mu mai da hankali sosai, mu mai da hankali, saboda ba wani wanda ya kamata a yi wa abun nan a nuna mai farin ciki da komai dai da ya kamata, saboda dan shi aka yi mu kuma saboda shi muke rayuwa, dan shi ya roƙa mana duk wata alfarma a gurin Ubangijinmu mahalicci.
Barka da wannan rana mai tarin albarka. Allah Ubangiji ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Mamatan mu wanda suka rasu Allah Ubangiji ya ji kansu.
Ina farin ciki da wannan rana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu waɗanda suka mutu. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna farin ciki da wannan rana ta Maulidin Raudatun Nabi. Allah ya maimaita mana, ya ƙara mana ƙauna da kusanci da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya wannan rana da Allah ya nuna mana, farin cikin da na nuna ba zai misalta ba ne wallahi, ina cikin farin ciki.
A yayin maulidin manya masu yabon Annabi da dama ne suka halarta. Haka kuma an yi karatun Alkur'ani mai girma da sauran littattafai na addinin Musulunci. An yi bikin maulidin ne a makarantar da ke unguwar Kurna a Kano ranar Lahadi zuwa wayewar yau Litinin. Mutane da dama maza da mata ne suka halarta.
Mai maɗaukakin takalmi take bisa kake yi.
Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.